Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba. Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bambam ba. Mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai gazawa ba. Shi so ba a yi mai umarni in ba ƙaddamarwa ba. Mai umarni ba ya kwacen so in bai iyawa ba. Kai kuma shirye shiri ba ka riƙe so kai ta wasa ba. Dan shi tukwici na so.
Allah ƙara miki daraja.
Kai Chicago! Wani ɗin shashincin banza ne. Talla kuma ka kula giyar ɗinka. Fina, ashe kina ciki. Lafiya lalata gida. Ah, to ki tsaya mana. Je mun fara magana da ke kuma ba mu ƙarasa ba a waya, sai nake tunanin in kin zo gurin aiki ai za mu ƙarasa ko?
Wace magana kenan?
Fina kenan. To a bar dai magana. Wata kyauta ce nake so na miki, kuma kyautar tana da muhimmanci sosai.
Na ce maka ina son wata kyauta ne?
Ha, sai mutum lalle yana buƙatar kyauta ake masa kyauta?
Amma gani ne wayanda suka dace su ake yi wa kyauta ba wanda bai dace ba.
Kin fi kowa dacewa da na baki kyauta ta, Fina. Kin ji? Kyautan turare aka min tun daga ƙasar Saudiya, ni kuma ban yi amfani da shi ba. Sai zuciyata ta raya min cewa ke kaɗai zan kawo wa turaren domin na san zai faranta miki kyautar. Haka zalika kuma za ki ji ƙamshin wannan turaren, tabbas zai gamsar da kifi na. Gashi.
Na gode, ba sai na karɓa ba.
Saboda me?
Bana buƙata, kai amfani da kayanka.
Haba Fina, ya za ki haka? In kika haka ai sai ki sanya min da gwiwata, kuma sai ki hana na ba wa kowane ɗan adam kyauta a nan gaba. Ki haƙuri ki karɓa, kin ji?
Ba sai na karɓa ba.
Fina, me yasa zaki min haka? Ya za a yi a bani abu na haƙura da shi na baki saboda farin cikin ki kuma ki karɓa? Ki haƙuri ki karɓa, kin ji?
Na gode.
Ni ma na gode Fina. Ina neman wata alfarma kuma a karo na biyu. Dan Allah ki shafa turaren a gabana na gani sai na ji sanyi a cikin zuciyata.
Tunda na karɓa zan shafa.
Na sani, dan girman Allah ki shafa a gabana shine zan ji daɗi a raina. In har kin gamsu, kin yadda ni na baki kuma kin karɓa za ki shafa, to ki shafa a gabana.
Kai jama'a.
Ah! Kai baka da hankali ne sha sha sha? Mutane suna tsaye ka zo ka buge su baka gani?
Da Allah ka yi haƙuri, wallahi Oga Sani ne ya ce yayi baƙo yana so a kai mai kujera ya zauna.
Fice Allah ka ba mu guri. Tashi Fina, shafa, shafa.
Hello Oga? Na zo yanzu haka muna tare da Aminu. Ok, gani nan. Aminu zan shafa, Oga ya kira ni.
Da kin shafa yanzu Fina.
Shi so ba a yi mai umarni in ba ƙaddamarwa ba. Mai umarni ba ya kwacen so in bai iyawa ba. Kai kuma shirye shiri ba ka riƙe so.
Amma Allah shi ne cika daidai gwargwado. Ya kwantar da ni.
Almajiri.
Don Allah ka yi haƙuri, yunwa nake ji.
La ilaha illallah, malam, la ilaha.
Kai kai kai, sannan ku fa. Yawa. Yaro har da wahala haka kuma.
Bafa, ai yi muku hidima ai ba wahala ba ce. Neman albarka ne.
To in Allah da ku wannan hidimar taka ba za ta taɓa faɗuwa ƙasa banza ba.
Na gode, Bafa.
Yawa, ba komai.
Eh, Bafa, mu za mu koma.
Da wuri haka kuma? To kuma shiga ku ga da iyalin mana.
A'a, da yake in mun sake dawowa sai mu shiga insha Ga wannan kuma sai a yi cefa ne.
To shikenan, ba komai. Ba Har da wata hidima kuma?
A ba komai.
To Allah ya maka albarka.
Amin ya Allah.
Allah ya maka albarka.
Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman.
Assalamu alaikum masoya maza da mata da ke faɗin duniya. Sunana S Ajasu mai waƙa kamar yadda kuka sani. Hisham a cikin fim ɗin Bazata. Wannan takaitacciyar sanarwa ce zuwa ga 'yan downloading. Muna ci gaba da sai da fastar fim ɗin Bazata. Don haka wanda ba su saya ba ya kamata su hanzarta su saya, tsakaninmu da ku babu cin mutunci. Fastar na abin da muke sai 500 ne kacal. Idan ka mallaka to, in baka mallaka ba kai ƙoƙari ka bibiyi wannan lambobin da muke sa a cikin fim domin ka samu wannan fastocin. Idan kuma kana nesa da mu zaka iya gaya mana mu ji a ina kake, mu ji akwai wanda yake kusa da kai wanda zaka iya saya masa. Ba cin mutunci, ba kyara, ba wulakanci, amma ka saya tunda mun san kuma kuna son ci gaban mu kamar yadda muke son ci gaban ku. Dan haka muke ƙara sanar da ku cewa ku je ku saya, saboda ba ma so mu biyo bincike mu ga baka da shi a ci mutuncinka. Muna roƙon ku, ba cin mutunci, ba wulakanci, ka daure ka saya, ka tuntuɓi wannan lambar 500 ne kacal saboda ka saya, saboda mun san halin rayuwa. Muna godiya sosai. Don haka ku ci gaba da subscribe din wannan tashar tamu mai albarka, wato Mai Nazari TV. Za mu ci gaba da kawo muku wannan ƙayataccen fim duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Idan ba kun shigo a cikin wannan tasha ne tamu mai albarka Mai Nazari TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana like, sannan ka yi mana sharing zuwa ƴan uwa da abokan arziki su ma su kalla. Muna godiya.
Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya.
Hello, to gani na zo wajen inda ka gaya mun.
Ok, kin ƙaraso hajiya? Ok, bari zo shigo da ke.
Ok, to ina jiran ka.
Ita ce.
Ku ga barin je shigo da ita.
A kai zaman ka. Godiya nake, barin je shigo da ita. Barka da zuwa ranki daɗe.
Yawa barka shahararriya aikin.
Allah ke da shahara. Ko za mu shiga cikin inda muke yin waƙa ki gani?
A'a, ba sai mun shiga ba, nan ma ya.
Oke ranki daɗe.
Ya ayyuka, ya kuma mai jiki?
Mai jiki da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin.
Daman wata ƙawata ce take so ta yi aure. Kuma ta ji waƙoƙinka sosai kuma kai take so kai mata waƙa. Kuma na ce mata na san ka. Shine ta neman haɗa ku ku yi magana.
Ai babu matsala, duk abin da ya zo daga ɓangaren ki ya cancanci kulawa da alfarma.
To shikenan, bari in kira ta.
Hello, salamu alaikum dakta. Gashi za ku yi magana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam shahararre, ashe dama zan iya magana da kai a zahiri. Ya ayyuka?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Dan Allah waƙan bikina za ka mun, kuma ina so ka zo wajen bikin. Nawa za mu baka?
In dai ke kawar dakta ce, babu ko sisi ma za a yi miki.
Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar zumunci. Za mu yi magana da ita.
Shikenan.
Za mu yi magana da shi, idan mun gama zan kira ki in sanar da ki.
Yauwa ƙawata.
Nawa za a biya ka duka kuɗin abubuwan da faɗa?
Abin da na faɗa.
Ba zai yiwu ba, dole sai an biya ka kuɗin aikinka domin haƙƙinka ne.
Ya halatta karama alkhairi da alkhairi. Me yasa kike so ki hana ni?
Ba alheri zan hana ka ba, muhimmancin sana'arka nake ƙara nuna maka. Ya kai shiru baka ce komai ba?
Duk abin da kika ce shi za a yi.
Da farko ta ce min miliyan 5. Na ce mata ta bari sai na ji daga bakinka. Saboda haka zan ce mata ta kawo miliyan 6 ko 7.
Sun yawa.
Kaga babanta shine ministan harkoki na waje na ƙasar nan. Saboda haka malam, kaga kuɗin ku ne kawai ka karɓa.
Ban biya ki bashin alkhairi ba, gashi kin sake yi min wanda ya ninka wancan.
In baka shawara?
Eh, ina jinki.
Kada kai alheri domin wanda kai wa ya biya ka. Ka yi domin Allah, sai Allah ya biya ka. Shi kuma farashin Ubangiji babu wanda zai iya baka da shi a kaf duniya.
Na gode da wannan shawara.
To shikenan, ni zan tashi in wuce.
Na gode. Miliyan 5. Miliyan 5.
Allah ya baki lafiya. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan cuta.
Ya jikin Islam ɗin?
Wallahi tun gan dai mun yi asibitin, amma har yanzu jiya iya.
Amma kuwa kun je Kashful Ali?
Ina ne kuma Kashiful Ali?
Kashiful Ali.
Ai ni ban taɓa jin wannan sunan ba.
To nan ne sha yanzu magani yanzu. Su ne kat su kin san ba da suke ba da magani ba. Suna da injina na zamani.
Kai sannu, na san da zafi.
Wanda sai sun caja mutum daga sama har ƙar sannan za su ba shi maganin ciwon sa.
To ai sai mu leƙa ina kike ganin za mu je mu same su.
Cibiyar Kashful Alil ita ce ɗaya tilo da ake mata taken mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Ina masu fama da cututtuka kamar su matsalar istimna'i waɗanda suke biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Rashin kuzari ga ma'aurata, matsalar saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazakuta. Ina waɗanda lamarin rayuwarsu ko kasuwancinsu ta taɓarɓare ɓangaren iska, jinnu, sihiri ko sammu. Ina masu matsalar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes. Matsalar rashin haihuwa, matsalar ciwon koda, matsalar ciwon hanta, matsalar hawan jini, matsalar diabetic ciwon siga tare da matsalar basir mai tsiro. Ina masu fama da matsalar asma ko cuta mai karya garkuwan jiki wato HIV. Ga duk mai fama da waɗannan cututtukan da muka ambata sai ka garzayo cibiyarmu ta Kashful Alil. Duk muna ba da magani insha Allah.
Wannan yarinya shekara da shekaru babu lafiya, ban samu sakewa ba. Amma yanzu kana ganin hankali na a kwance.
To amma ba kya jin wani ciwo a jikinki ko kafa ko baya ko kai?
A'a, ko kaɗan. Abba, in za mu yi gudu fa sai na tsere ka.
Kai abban naki zaki.
Za ku same mu a babban cibiyarmu da ke Maiduguri, babban layi daidai gefen masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano kuma muna ƙarshen titin Zurar kusa da Outpost Police Station cikin tsohuwar tasha. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kwanan gidan fata Grand Marche de Maradi cikin tsohuwar likitan Maka. A birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage titin Union Home P&D Plaza. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malali Bureau cikin Ummi Plaza. Kashful Alil ta shirya tsab domin ku, to sai kun zo.
Wai meye naki ne na sa min ido? Eh? Shin ko kina zargi na ne?
Ba za ka gane me yake zuciyata ba ne.
Wato Uncle Musa yana da son kuɗi sosai.
Akan kuɗin da bai ta karya karya ba za ka zo mu ƙofar
To sallama ɗan iska ya ƙara gaba kai.
Basma, lafiya kuwa?
Kidnapping ɗin Hashim aka yi.
Kidnappers?
Ina kai ina taɓa dukiyar da ba taka ba, balle dukiyar marayu.
Mun shigar da ƙara mun ce mun janye mun janye, kai ba za ka bar mu huta ba. Ni abin da nake so ka tabbatar min da cewa shine Hashim yana hannun ku.
Alamun natsuwa ta kaurace maka kwanan nan.
Kisasi, kisasi.
Wallahi YouTube duniya ce. Wallahi in dai kana YouTube ko ba za ka iya taɓa sakin ta ka kama wata harka.
Ai kwarfiya ta yi a YouTube haramun yayi.
Ɗan kwarfiya!
Na yi kwarfiyan na kwarfo, na yi kwarfiyan na haɗa kaki.
Yau na samu wata baiwar Allah na daki wuyanta.
In dai ƙarya ce.
A kullum in dai na sa hoto ban yi 'yan mata ba in samu tsafafan 'yan mata 20 haka.
Dan Allah ka bari.
Baby, wannan kuma waye?
Shine dan wahalar nan da nake baka labari, wai shi so na yake har yanzu bai yadda ba.
Dama shine garan nan? Sannan gara.
Kaga da Allah malam ba ruwanka da.
Ta dala dakata, bana son ka saurayi na tsawa, bana so.
Kamfanin Impact Media Concept suka ɗauki nan muku wannan katajin shirin mai suna 'Yan Kwarfiya. Ɗaukar nauyin shirin Umar Babs Ɗorayi, Riyawa Yusuf Impact, mataimakin mai bada umarni Abdul Intelligence, wanda ya bada umarni Muttaka Lazio. 'Yan Kwarfiya.
Ya YouTube.
Kai baka da magana sai ta wani YouTube YouTube.
Ba malam channel ɗita yanzu gudun wajen kusan 100,000 take yi. Labarin nan kawai gudu yake yayi haka.
Wallahi da barin ta kai kada Instagram ma.
Allah ya kiyaye. Ai ba mahaukaci bane ne. Kayan sauti ka siya normal na zamani irin na gidan rediyo da suke amfani su na muryar dum dum ta fita ko yaya.
Da ne da na fuskanta na ga sound din na kiye mun. Kawai sai na je na ɗauko botiki, sai na zira kaina a ciki, sai na sa wayar a ciki, kawai sai dai boss ɗin. Duk ba 'yan dabaru bane abin, duk ba kwarfiya bace bige.
Dan Allah bokiti ne ba da wannan sauti.
Wallahi
Amma ba za ta yi mu je mu sha wahala mu je mu waƙa zo ku ringa ɗauka kafin mu sa ma ku je ku ringa kwarfe mana kuna sa mana akan YouTube ɗin ku.
Kai da Allah kauce gara da Allah. Za a iya haɗa baki da su a zo a kama mu.
'Yan Kwarfiya.
Saboda tsabagen rainin hankali ko ɗora waƙa ban ba ka tura mun waƙa wajen 12,000 fa naga an kallon maka ba ko 1,000 ba a kallon mun ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Mene?
Ta da gudun 1,000.
'Yan Kwarfiya.
Za kwarfiya guys.
Dole.
Wannan gayan ko duniya ne a kwarfiya. Kaga duk kwarfiya ta wallahi wannan in naje risina masa nake.
Sai in je in faɗa mata duk irin kwarfiyar da kake yi a YouTube Allah ya tsine ma.
duk ne mun magana wannan.
Kuma wannan waƙa ka je ka cire ta.
A in ke daɗe kuma waƙa.
Dakata. Na gama magana.
Ga wannan wanda
Sai ku yi subscribing ku danna mana karrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Yusuf Mpeg. A nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zo muku misalin ƙarfe 8 na dare. 'Yan Kwarfiya sun kwarfe, an kwarfe su.
Sabon zuwa, ga sabon zuwa. Ibrahim ne ko mu kira shi da sabon zuwa. Mai sai da katifa ta amare mai karko da nagarta. Mahadi ka ture Ibrahim Tayirat in.
Salamu alaikum masoya maza da mata da ke faɗin duniya baki ɗaya, ne dai naku Salisu Esplani. Ina gabatar muku da wani sabon channel ɗinmu da muka buɗe mai suna Umar Faruk Mai Waƙa TV. Muna so ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura. Haka zalika kuma a wannan channel ɗin namu mai farin jini wato Umar Faruk Mai Waƙa TV, za mu kawo muku waƙoƙin shirinmu mai suna Bazata, wato duk waƙoƙin da muka yi na shirin Bazata za mu kawo muku a wannan YouTube channel ɗin. Saboda haka kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Kada ku manta sunan channel ɗin shine Umar Faruk Mai Waƙa TV.
Kukan kurciya jawabi ne, inda wani ya rawa aka bashi kuɗi, idan wani ya yi ɗan karan duka yake sha. Rikicin duniya da mai rai ake yi, jahilci mugun ciwo mai kaman zuwa kan aika.
Haba ma ne ya baka tambaye ni ko na nawa nake so baka kama zuba min dabino mai yawa haka.
Haba 'yan mata, kake samu damuwa, ai na san ko na nawa kike so.
To na nawa ne ka zuba ni?
Ai ba sai na ansa kuɗin ki ba, ki je kawai abinki.
Kamfanin Gwanki Movies ƙarƙashin Mini Wood Film Industry da ke jihar Niger Mina ta sake sakar maku wata sabuwar caskale mai cike da tarka-tarka, rudani gami da rikitarwa cikin labarin wani matashi wanda ya maida akalarsa kan mata, samunsa cikin bautan nema duk akan mata ne, wanda hakan yasa ake masa laƙabi da bawan mata.
Ya ba zan biya mata ba, mata su ne mu, in ba su ba mu. Eh, da yake kin san ni din na mata ne, so da babba da karama duk nawa ne, shi yasa zaki gani da kowa.
Bawan mata ko?
Bawan mata sunan shi.
Haka ne suke yi.
Kai ni gaskiya bai mun ba ga yana.
Allah.
Kaga irin yadda ya fallo a da?
To ina mai tabbatar maka da manyan mata za su bi ka a wannan harkan, ba irin wanda kake fama da su a yanzu ba.
Bawan mata ya ce hakika komai na mata ne, idan an samu a dinga basu. Mata manyan gari, mata abin so da ƙauna, masu mulkin ciki da waje, ohoho, mata aljannar duniya. Duk sato kasa katsi na wannan shiri duk akan mata ne.
Lafiyo, lafiyo, na ce lafiyo.
Me aka yi kuma?
Kina sanar da abin da yarinyar nan take yi. Tun da je na same ta da wannan yaron wai shi bawan mata.
Wai kai asuwa.
Ni asuwa, ni bawan mata, kai baka san waye ni ba.
Idan Allah gafara can abin da ake so kai mai abin nan ya buɗa ko kuma dai eh yana nan. Ya na tare kuma kana ƙoƙarin ka ci wurin ta.
Ban gane ka tare ni ba, ka ga ba, baka ga 'yan mata mai kyau ba.
Dalla A jere me?
ya wannan rayuwar ba ko?
Ke au mu
je.
Rayuwar mata ka saka
Labari tsarawa Hafiz Tsara, ɗaukan nauyi Saifullahi Musa Gwanki. Shirin ya ci gaba da samun ba da umarnin fitacce haziki kuma sadaukin darakta Yusuf Jambiro.
Kai, me faru? Ina ita yarinya? Yarinya. Wata budurwa mai kyau haka.
Bare raka ki ko?
Subhanallahi.
Ita ɗin wace ce wannan?
Shukuriya kenan, 'yar gidan Alhaji Audu.
Bawan mata, bawan mata yana nan tafe nan ba da jimawa ba a YouTube channel namu mai suna Gwanki TV.
Bawan mata kenan, komai da sanin mata yake yi.
Hafsat Jewel Integrate, kamfani na farko a ƙasar Najeriya da ya yi ƙaurin suna wajen saye da sayarwa gwalagwalai, kama daga ɗan kunne, awarwaro, sarƙa, zobuna, duka na gwalagwalai. Bayan kasancewar kamfaninmu a ƙasar Dubai, yanzu nesa ta matso mana kusa, domin za ka iya samun wannan kaya a Kano, Kaduna da kuma babban birnin tarayya wato Abuja. Domin neman ƙarin bayani ga al'ummar da suke garin Kaduna, za su iya kiran wannan namba kamar haka: 08065481888. Na Kano kuwa za su iya kiran 08064984192. Ga waɗanda ke zaune a birnin tarayya wato Abuja, sai su kirawo 08033057663. Hafsat Jewel Integrate, babu gara babu zago.
Ina kuke ma'abota son ƙawata gidaje da kuma fitar da gida tamkar da kai ka ce zane ne? Albashirin kuma abota gine-gine, ga dama ta musamman. Kamfanin Kabiru Dan Zaki Building Star sun kawo muku kayayyakin gine-gine na zamani na kecere ni, wanda kai ka ce tamkar da a ƙasar waje aka gina maka gida. Maganar ƙofofi na zamani ake, maganar ƙofofi ake na bugawa a jarida, kai ka ce tamkar da a Ƙasar waje aka gina maka wannan ƙofofi. Muna da Turkish door, Armor door, Israel door, Flash door, American door, security door, warden door, armor door, half glass, full glass, German door, duk a cikin wannan manya-manyan ƙofofi da muke da su. Ba a nan kaɗai muka tsaya ba, a kamfanin Kabiru Dan Zaki Building Star muna da ƙofofi irin na key, wato na tsaro. Muna da key na security door, muna da key na Turkish door, muna da key na flash door, muna da Israel door, akwai key na Chaka door, akwai American door, muna da key na armor door, muna da key na half glass door, sannan muna da key na full glass door. Haka zalika muna da JAMB kala-kala daban-daban, ƙofofi irin wanda idan kai gane maka shi zaka zaɓa, tamkar da kai ka ce ƙofar a ƙasar waje aka manna maka ita a jikin gidanka. Muna da key na cylinder China, muna da key na cylinder Chaka, muna da key na cylinder Turkish, duk dai a kamfanin mu na Kabiru Dan Zaki Building Star. Nan ne kaɗai muka kware wajen kawo muku kayayyaki na zamani, musamman ƙofofi da kuma tagogi na musamman. Ba a nan muka tsaya baya ba. Domin neman ƙarin bayani da kuma inda za a same mu, kuna iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka: 08145962680 ko kuma 07056804065, ko kuma a kan adireshin mu da ke kan France Road by IDH Hospital number 48. A nan ne inda za ku same mu kai tsaye. Kamfanin Kabiru Dan Zaki Building Star, mu ne lamba ɗaya a wajen samar da ƙofofi na zamani. Tabbas idan ana dara fidda uwa ake. Ina 'yan mata da samari masu gwangwajewa da jikinsu da kayan alatu, musamman irin kayayyaki na zamani, kama daga lesuka da kuma shaddodi na zamani na musamman. Kamfanin Munzal Isa Investment mun kawo muku shaddodi daban-daban na bugawa a jarida. Haka zalika akwai lesuka kala-kala. Haka zalika muna da material na mata kala-kala. A kamfanin namu na Munzal Isa Investment muna nan a kantin Kwari number 17B da kuma 18B IBB gidan Zita bayan Stadium. A nan ne inda muka buɗe katafaren shaguna na sai da lesuka da kuma shaddudduka daban-daban, kama da irin su material, akwai irin su Kingdom Holland, Avogan, Chigamvi da kuma Vlisco Holland, Super Holland. Muna da Disco Watch, akwai Posh Holland, muna da Fashion Lace da kuma Jab Holland, muna da ABC Ingila da kuma Julius Holland, muna da Super Soft, muna da Chigan da dai sauransu. Waɗannan duka atamfofi ne waɗanda za mu gwangwaje ku kuma gangariya. Bugu da ƙari, ina masu son fidda anko na biki ko suna, Munzali Investment a nan ne inda muka fi ƙwarewa. Ango da amarya mu muke fidda ankon bikin ku. Haka ango da amarya yayin da aka samu karuwa, to muna fidda anko na suna domin mu gwangwaje yan biki kuma a sha shagali. Munzali Investment mun kware wajen fidda kayayyaki daban-daban. Dan kana buƙatar irin wannan ƙatatar lesuka da kuma material da shaddodi kala-kala, maza ka garzayo Munzali Isa Investment. Dan neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a waɗannan lambobi kamar haka: 08096662800 ko kuma 08030665300 ko kuma 07038544335 ko kuma 08181302367. Kamfanin Munzal Isa Investment mu ne na ɗaya a wajen samun muku da shaddodi da lesuka daban-daban na zamani. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Munzali Isa Investment mu ne lamba ɗaya a wajen samun muku da shaddodi, lesuka da kuma material kala-kala. Mai da riba gida sai ƙwararre.